Akwai wani mutum da yake ba mu labari, wallahi abin zai baka mamaki. Ya ce mahaifinsa ne ya zo rasuwa. Ka duba yadda iyaye wasu za ka same su wallahi waliyai ne tun a duniya, suna fahimtar yadda makoma take. Zai rasu ne fa, ba waje guda suke tare da ɗan ba. Ya ce a nemo mishi wayan ɗan, a haɗa su a waya. Aka nemo shi aka haɗa su a waya. Ya ce wane, ka saurare ni, ba na son ka yi magana ko kaɗan, ka saurare ni kawai ka ji abin da zan gaya maka. Ya ce ina jin ka baba. Ya ce to abu na farko da nake so in gaya maka shine gobe iwar haka insha Allah kun kai ni. Kaji ɗaya ya ce a baba inna lillahi, ya ce kai shu. Akwai takardu guda biyu da in na rasu kafin ku binne ni sai kun karanta shi. Wasiyarsa ce guda biyu yayi. Ya ce kafin ku binne ni sai ku tabbatar da kun karanta waɗannan takardun guda biyu. Wallahi shi ɗauka yayi ko irin rashin lafiya ce ta yi tsanani yake wannan sumbatu. Ya ce baba, ya ce su saurare. Ya ce kaga akwai ƙannenka akwai ‘yan uwanka. To abinda nake so da kai, idan sun taso suna buƙatan aure, to duk kai musu aure, kuma kar kowa ya zauna gidan haya, dan kana da ikon da za ka yi musu. Ya ce inna, ya ce kai shiru ka saurare. Ya ce akwai makaranta ta, kaga makarantar nan yana da ɗalibai ina ji sun kai ko 300 ne lokacin ko 200. Ya ce to wannan makarantar wallahi in ka sake makarantar nan ta mutu, wallahi za mu shari'a da kai a gaban Allah. Ya ce la haula wala, ya ce ka saurare ni. Ya ce ina jin ka ba. Ya ce akwai kuɗin fensho ko kuɗin albashi ne, ya ce wata 6 baya zuwa aiki ko saboda ko fensho ne ko menene dai wani abu haka makamancin wannan. Ya ce wannan kuɗin na ji ban natsu da su ba, an biya ni su kusan wata 6 na yi amfani da su amma ban natsu da su ba. Don haka ina so bayan mutuwa ka mayar da kuɗin nan na wata 6, ka mayar da shi asusun gwamnati. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Baba sai ya kashe wayarsa. Yana cewa baba sai ya kashe wayarsa. Wallahi mutumin nan ya shiga tashin hankali. Ɗan nan kenan ko? Ya shiga tashin hankali. Ya nemi waya ba waya, ya riga kashe waya. Sai ya nemi ɗaya daga cikin iyayen shi mata wanda mahaifin yake tare da su a wani lokaci. Ya ce to ka bari in ya shigo zan haɗa ka da shi. Shikenan mahaifin ya shigo, sai ɗaya daga cikin iyayen nashi suka kira shi. Ce ga baba nan. Yana karɓan waya ya ce menene? Ai mun riga mun gama magana da kai, babu wata magana da za mu yi. Assalamu alaikum, Allah ya ba mu kwana lafiya. Shikenan ya kashe wasu. Eh baba fa lokaci yayi. Allah ya karɓi rayuwarsa. Wallahi ya ce sai ya riƙa ganin hajijiya. Kai gudawa ya ce yake ta. Saboda yana tuna ga raɗaɗin mutuwar mahaifinsa ga kuma wannan nauyi da ya ɗora masa. Ya rasa duniya ina zai saka shi. Amma abun ai bai san sirrin uban tsakanin uban da ubangijinsa. Bai san me uban ya roka masa ba, bai san me dalilin da ya sa uban ya zaɓo shi a cikin ƴaƴan ya ce shi zai yi. Wallahi sai daga baya da yake ba mu labari. Ya ce yanzu duk wannan abin da babana ya bar mun wasiya wallahi duk an gama shi har da ƙari. Ya ce har da ƙari abin da ya roƙan mun yanzu nake ganin su a rayuwata.
Yanzu maganar da nake muku, wannan mutumin da nake muku magana akan sa wa biliyoniya ne. Ba ma maganar biliyoniya na wasa ba, biliyoniya ne fa. Ba maganar gidaje ba, ba maganar wai kaza ba, ba maganar kaza. Biliyoniya ne. To shi yasa mutum ya zauna da iyayen shi lafiya, zai gama da duniya lafiya. Yanzu addu'an da iyayensa suka yi masa shine ke bin shi har zuwa ƙarshen rayuwarsa.